إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى, وخير الحدي حدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, markazu da'awa, wanda muke kira da masallacin Mamman Siraji, a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Lahadi, wacce ta daidai da ranar 6 ga watan Sha'ban, hijira 1447, wanda ya daidai da ranar 25 ga watan 1 2026 miladiya, don ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka mai suna al-istiqama, littafin da yake karantar da mu istiqama, tsayuwa akan hanya madaidaiciya, tare da ambato hanyoyin da suka saba wa istiqama don mu san su mu kauce musu. Wallafar Abul Abbas Taqiyuddin Ahmad bin Abdul Halim bin Abdul Salam bin Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi alaihi rahmatullah, wanda wannan ne majalisi na 94 a jerin karatutukan wannan littafi. Muna nan cikin dogon fasalin nan mai matuƙar muhimmanci, faslun ya ta'allaqu bis sama, fasali da yake ta'allakuwa da mas'ala ta as-sama, sauraron kiɗa da waƙa da sauransu, wanda muna nan a cikin gaba ko shubha da Kushairi ya ajje a cikin littafinsa Ar-Risalatul Kushairiyya, wadda malam yake masa martani, yake masa raddi a kanta. Shubhar ita ce wadda yake cewa a shafi na 182, wastilzadul qulubi washtiyaquha ila al-aswat at-tayyiba wastirwahuha ilaiha mimma la yumkinu juhuduhu. Wai zuciya ta riƙa jin daɗi da sauti mai daɗi, ta riƙa samun shauki zuwa ga sauti mai daɗi, ta riƙa samun natsuwa in tana jin sauti mai daɗi. Wannan abu ne da ba wanda yake jayayya da shi, wani abu ne da kowa ya sallama haka abin yake. Ci har jariri, fa inna tifla yaskunu ila sauti tayyib, jariri yana natsuwa in ya ji sauti mai daɗi. Wal jamalu yuqasi ta'ab as-sayri wa mashaqqat al-humula, raƙumi yana ɗanɗanar wahalan tafiya da nauyin kayan da suke bayansa na lodi, amma fa yuhawwanu alaihi bil huda, sai a sassauta masa wannan wahalar da nauyin ta hanyar waƙe da ake rera masa, sai riƙa samun nishadi. To wannan shubhar ya kawo ta, sannan ya jingina wata hikaya zuwa ga Ismail bin Ulayya da yake cewa ya kasance tare da Imam Shafi'i a cikin ko tafiya ne ko bulaguro, wanda ya jingina masa abin da ya shafi mas'ala ta sauraron kiɗa da waƙa. To tun daga wannan shafi na 182 martani malam yake mayarwa akan wannan gabar guda ɗaya har zuwa nan da muke shafi na 201. Kenan mun kwashe kusan shafi kusan 13 zuwa 14, tunda har shafi na 102 duk martanin ne, sai mun shiga shafi na 103 sannan zai kawo wata sabuwar shubuha, wanda muka yi wajen majalisi tun muna majalisi na 80 da nawa ne, tun muna majalisi na 84 muka faro karatu akan wannan shubuhar, har yanzu wannan shine majalisinmu na 94, kenan zama 10 muka yi Awa 10 muna karatu na mai da martani akan shubha guda ɗaya da Kushairi ya kawo a ƙoƙarinsa na nuna halaccin sauraron kiɗa da waƙa ko mayar da shi ya zama addini. To har yanzu martanin bai ƙare ba. A darasin ƙarshe mun tsaya inda yake magana akan wato waɗanda suke mai da kallon mata da kallon 'yan daudu da jin daɗi da su shi ma a matsayin wani abu ne na addini. Yake cewa wal mukhannasu qad yakunu maqsuduhu mu'asharata an-nisa wa mu'asharatuhunna. Shi ya ce shi dan daudu yana iya kasancewa manufarsa shine da yasa ya zama dan daudu shine ya riƙa rungumar mata yana jin daɗi da su. Wa qad yakunu takhlisuhu bi mubasharati ar-rijali wa nazirihim wa mahabbatihim wa bana wa nazrihim wa mahabbatihim. Wannan kuma daudancinsa shine ya riƙa amfani da maza irin yan luwaɗi kenan, yana kallon su yana jin daɗi da su. Yace wa qad yajma'u ko yujma'u al-amrayni ko yajma'u al-amrayni, wani kuma yakan hada duka biyu, ya shiga cikin masu yi ya shiga cikin waɗanda ake yi da su. Yace wa fil mutanassikina min al-aqsam ath-thalatha khalqun kathir. To a cikin mutanen da suke danganta kansu zuwa ga ibada cewa su masu yawan ibada ne, masu yawan bautar Allah ne, wanda suke da'awar zuhudu da sufanci da sauransu, ya ce akwai wannan kashe-kashen guda uku da yawa a cikinsu, wanda suke mayar da su ‘yan kansu ‘yan daudu don su riƙa amfani da mata, ko kuma don su riƙa amfani da maza, ko kuma don su haɗa biyu. Yace akwai su da yawa. Sai ya ce wa ha'ula'i sharrun mimman yaf'alu hadha al-umur ala ghairi wajhi at-tadayyun. Shine ci gaba da karatu. Yace to su wa'annan da suke mayar da daudanci da kamantacceniya da mata da mu'amala da maza su mayar da shi addini, su ne mafiya sharri fiye da wanda yake yin abin kawai don jin daɗi ko don wata bukatansa ko don biyayya ga shaidan ko wani abu irin wannan. Masu yin sa da sunan addini su ne mafiya sharri. Wa haula'i sharrun, su ne mafiya sharri mimman yaf'alu hadhihi al-umur, daga wanda suke aikata irin wannan abubuwa ala ghairi wajhi tadayyun, wanda su suna yin sa ba da fuska ta addini ba. To wa'annan da suke yin sa da sunan addini su ne mafi sharri. Me yasa? Saboda yin sa da sunan addini zai ba wa mutane damar yi, zai ja hankalin mutane su yi sha'awar aikatawa. Mutum ya zo yana aikata saban Allah, yana aikata alfasha, kuma yana tunanin lada za a bashi. Wannan shi yasa bid'a take da wahalan tuba. Idan mutum saban Allah yake yi, yana karuwanci, ko mace ce ko namiji ne, yana luwaɗi ko yana wasu abubuwa na saban Allah, tunda ya san saban Allah yake zai iya tuba, yana tunanin laifi yake yi. Amma wanda ya mayar da abin ya zama addini, shi gani yake in yayi ma lada za a bashi. Kaga tunanin tuba ma bai taso ba, sai ga wanda Allah ya masa gam da katar. Sannan kuma zai ja hankalin waɗansu. Me yasa kaga yanzu bid'a tana jan samari da matasa? Saboda abubuwa ne da aka shigar a cikin ta masu jan hankali. Bid'ar shi an ci an halatta zina da sunan auren mutu'a. Kashi 80 cikin 100 na samarin da suke shiga shi'a zina ce take kai su, saboda ana auren mutu'a. Tunda bai da kuɗin aure, bai da kuɗin bare je shiga da je yi iskanci mara lasisi, gare ya mai lasisi, sai ya shige shi an ci yana auren mutu'a. Yawancin kuma masu shiga bid'ar sufanci kuma shi ma haka. Wannan kaɗe-kaɗen da raye-rayen da waƙe-waƙen da halatta musu zina da sunan wani abu ne na tadayyuni, a halatta musu rungumar mata ko kaza ko kallon mata ko kallon kaza, ga wanda bid'ar ta kai wani mataki suka zurfafa cikin sha'anin sufancin, da wanda ma suke ganin komai halal ne, irin yan haƙiƙa ɗin nan wanda suke cewa kansu yan haƙiƙa, yin ko kaji sun ce kansu yan faira. Su wayannan sun kai matakin da komai halal ne, su ba abin da yake halal da haram, komai daidai ne, da yi da bari su duka ɗaya ne a wajensu. Ba abin da za a ce haza halalun wa haza haramun, su ba wannan a wajensu. Saboda wasu riga sun kai wani mataki na haƙiƙa, sun shaida irada, da haka yanzu umarni da hani na shari'a baya aiki a kansu. Sun zama kamar Annabi Khadr suke cewa da ya kashe yaro kuma bai yi laifi ba. Kaga kisan kai dai a shari'a haramun ne, Amma da yake dan haƙiƙa ne, gashi ya kashe rai har Annabi Musa ya masa inkari, amma kuma duk da haka Qur'ani ya goyi bayansa, ya nuna cewa yayi daidai. Ya sassare jirgin ruwan mutane, kaga banna yi musu, amma shi ma dai aka goyi bayansa. Ya tada katangar mutanen da suka ƙi karɓan bakuncin su, shi ma aka goyi bayansa. Suka ce to kaga shi da yake yana aiki da haƙiƙa shi yasa yi wa'annan abubuwa, amma shi Annabi Musa da yake yana aiki ne da shari'a shi yasa ya masa inkari. To su ma ƴan haƙiƙa ne, ba da shari'a suke aiki ba. Da haka sai ka ga cikin su wani yayi zina, sai ka zarge shi. To kai dan kana mahajubi ne shi yasa kake zargin sa, amma inda kai ma dan haƙiƙa ne irin sa, to zaka gane bai yi laifin komai ba. Za ga wani su yayi kisan kai kamar yadda Annabi Khadir yayi, sai ka zarge shi, amma bisa ga haƙiƙa tunda shi dan haƙiƙa ne bai yi laifi ba, kai ne dan shari'a kake ganin laifinsa. Da wannan fa suka halatta wa kansu komai. To wanda yake cewa shi dan faira ne ko dan haƙiƙa ne, shi fa da zina da sata da shan giya duk shi ba matsala ba ne a wajensa, saboda shi go gani yake komai halal ne a kansa. To ha irin wannan matakin shi dan ya kai mutane irin wannan matakin, ka halatta wa kanka duk abin da ranka yake so. Haka yi ta jan su a hankali a hankali har ya kai su matakin ka halatta wa kanka duk abin da ranka yake so. Wani cikin su yake cewa wa aslamtu nafsi haisu aslamani hawa, ya ce wa maliya an hukm alhabibi tanazu'u, wa maliya an hukm alhabibi tanazu'u. Yace ina na sallama raina duk inda son zuciya ya kada ni, ana duk abin da raina yake so, duk abin da na ji raina ya sha'awa zan biye masa kawai. Ai ni ba zan yi jayayya da hukuncin Ubangiji ba. Wannan shine jabriyancin, zallan jabriyancin da aqidar jahmiyawa, aqidar jaham ta zo da shi, aqidar jahamawa wanda ash'a'ira da sufaye suke goyon baya. Wai duk inda ransa ya kada to ai Allah ne ya sa shi, tunda an ce Allah ne ya kaddara, dan haka shi ba zai yi jayayya da hukuncin Ubangiji. Haka suke faɗa. Yake jafa tauran tarani fil masajidi raki'u wa inni tauran fil kana'isi rati'u. Wata rana ka ganni a masallaci ina ruku'i, wata rana ka ganni na je coci na kai kiwo. Shi kowane addini yake. Wata rana ka gan shi a masallaci, wata rana ka gan shi a coci yana amen. Shi duk ɗaya ne akan sa, haka yake gani. Yace idza kuntu fi hukmi shari'ati asiya fa inni fi hukmi al-haqiqati ta'i'u. Idan na kasance a hukuncin shari'a ni mai sako ne, to ai ni a hukuncin haƙiƙa ni mai da'a ne. Wannan fa shine haƙiƙa. Duk wanda kaga yana maganan haƙiƙa, yana maganan menene sunanta faira da wane ne, wannan shine aqidar. Har akai zuwa ga koli matakin ƙarshe wahdatul wujud, ka riƙa ganin komai ma Allah ne, shikenan yanzu an kai Sidratul muntaha, ka kai kololuwa, yanzu komai ganin sa kake Allah ne. Allah ya tsare mu. To shine malai yake cewa to kaga masu yin sa da sunan addini wannan su suka fi sharri. Fa innahu yujadu fi hadhihi al-umami al-jahiliyya min at-turki wa nahwihim. Yace domin ana samu a cikin al'ummomi na lokacin jahiliya min at-turki, daga kabilan Turkawa, mutanen Turkiya, wa nahwihim da ire-iren su, man yatashabbahu fihim min an-nisa'i bir-rijal, wanda daga cikin su ana samun wanda yake yin kamantacceniya daga cikin matansu, wanda suke yin kamantacceniya da maza a matan Turkiya, sai mace kawai ta mai da kanta kamar namiji. Wa man yatashabbahu min ar-rijali bin nisa'i, da kuma waɗanda suke yin kamantacceniya da mata a cikin mazansu. Khalqun azim, akwai wato al'umma mai yawa a cikin Turkawa da suke da wannan al'ada, mace ta mai da kanta namiji, namiji ya mai da kansa mace. Hatta yakuna li nisa'ihim min al-imrati wal mulki wat ta'a wal buruz lin nasi wa ghairi dhalik mimma huwa min khasa'is ar-rijali ma laysa li nisa'i ma laysa li nisa'i ghairihim. Har yake kasancewa a cikin matan Turkawa suna samun min al-imrati wani abu na shugabanci, wal mulki da mulki, wat ta'ati da da'a, a riƙe musu biyayya, ana girmama su a matsayin sarakuna, wal buruzi lin nasi da kuma mai fice a gaban mutane, su shahara, su yi fice wa mutane, da zaran an gansu a riƙa girmama su yadda ake girmama sarakuna.
Wa ghairi zalika, da wani wannan, mimma huwa min khasa'isir rijal, wanda wannan yana daga cikin keɓantattun al'amuran maza. Maza su aka sani da wannan shugabanci, mulki, jagoranci, shahara, duk inda kai ana binka, wannan sha'ani ne na maza. Su mata ba a san su da wannan ba bisa ga ka'ida na shari'a. Amma su Turkawa matansu suna da wannan. Abin da yake keɓantattun al'amuran maza ne, sai ka samu matansu suna da wannan. Ma laysa li nisa'i ghairihim, irin abin da baya kasancewa ga matan wasunsu. In ka koma matan da ba na Turka ba za ka same su da irin wannan ba. Wa hatta anna almar'ata takhtaru li nafsiha man sha'at min mamalikiha wa ghairihi, har ya kai matakin da mace za ta zabar wa kanta abin wanda ta ga dama ya riƙa saduwa da ita cikin bayinta da take mallaka, wa ghairihim, da wasunsu. Tana da mijinta amma kuma tana da wasu maza a gefe, ko bawanta, ta samu wani garjejen bawa ta sayo, wani ƙato, wani garjeji irin ƙato kamar su labara, sai ta sayo shi a kasuwa, wani garjeji haka, ta ajiye a gida, ko kuma ta samu wani daga cikin mutanenta da mabiyanta na makusantanta na kusa da ita, wanda suke mata biyayya, mijin ya sani, amma ta riƙa mu'amala da shi. Li qahri halin zauji, saboda ta riga ta rinjayi mijin, ta fi ƙarfin sa, wa hukmiha, da kuma hukunci da take da shi, ita ce hakima, ita ce sarauniya, ita take faɗa a shi. Zaka za ta yi amfani da duk wanda ta ga dama cikin bayinta. Yadda kai ma namiji an halatta maka ka auri mata huɗu a musulunci kenan, sannan kuma kana da bayi, musulunci ya da kar ka saduwa da bayinka mata. To su ma sai suka halatta wa kansu wannan. Mace in kina da bayi maza sai ki riƙa saduwa da duk wanda kike so, kuma mijinki yana sane, bai isa ya hana ba. Wa yakunu fi kasirin min sibyanihim min at-takhannus, sannan kuma yana kasancewa a cikin da yawa daga cikin yaran su kanana ana samun wani abu na daudanci, suna yin wani abu su zamo kamar yan daudu. Wa taqribir rijali lahu, da kuma kusantowar maza zuwa gare shi, shi wannan yaron zai mai da kansa kamar mace, kamar ɗan daudu, maza su riƙa kusantowa zuwa gare shi. Wa ikramihi lidhalika, su riƙa girmama shi saboda wannan, amrun azimun, wani al'amari ne mai girma a cikin su a jahiliyar su. Su wannan abun ba komai ba ne. Yaro ne matashi saurayi wanda ma bai karasa balaga ba, sai ya mai da kansa mace, ya riƙa ado da tafiya da kwarkwasa irin ta mata, wanda da wannan maza da yawa suke kusantarsa, suke karrama shi, suke girmama shi don wannan. Yadda kake ganin a yau ana girmama 'yan daudu, sai ka ga mutum ɗan daudu ne amma ka gan shi a social media duk inda ya ana bin sa ana girmama shi, wani ne, wani ne, ɗan daudu ne fa, ɗan iska, tataccen ɗan iska, amma ka ga mutane ana bin sa ana rububi, wai in an gan shi ya zo gari a ci ai ya kawo ziyara gari kaza, kaga ana ciran tike da kuɗi ana shiga gidan wasa dan a kalli ɗan daudu. Yau ɗin nan muna cikin irin wannan. Su ma Turkawa a lokacin su haka abin yake, girmama su ake yi irin wa'annan. Hatta qad yaghara ba'du sibyanihim minan nisa, har ma ya kasance wani sashi daga cikin yaran Turkawa maza matasa wanda suka mai da kansu ‘yan daudu suna kishi da mata, suna kishi da mai mata. Irin kasan mata suna kishi tsakaninsu akan saurayi, suna faɗa akan saurayi, to su ma haka saka samu ɗan daudu yana kishi da mace akan wani saurayi. Dan me za ta zo gurin saurayinsa? In ya zo ya samu budurwa ta zo gurin wani saurayi, shi kuma saurayinsa ne shi ɗan daudun, sai ya riƙa faɗa da ita, yana kishi da ita. Shi wani namiji ne amma yana kishi da mace akan namiji. Wa hatta yattakhidhahum ar-rijalu kas-sarari, wa'annan yaran matasa har ya kai matakin da maza suna rukon su kamar sadaka. Yadda ka san namiji yana da baiwarsa sadaka, yana sayo bayi ya riƙa yin sadaka da su, ba matan aure ba ne amma yana saduwa da su duk lokacin da ya ga dama. To haka maza suke mayar da wa'annan ƴan daudun a matsayin sadakar su. Sai ka je ka sayo ɗan daudu in bawa ne, ya mayar da kansa ɗan daudu, sai ka ajiye shi a gida. Duk lokacin da ka gaji da matarka sai ka je, sai je wurin sayi luwaɗi da shi.
Sun mayar da su kaman abin gadin su, kaman sadakan su. Su wannan ba wani matsala ba ne a cikin su, al'adan su ne, ba matsala ba ne. Kana da abin nan 'yan daudunka a matsayin sadaka. Kun gane matsalar? Suna yin wannan, lakin hum la yaf'aluna zalika tadayyunan. Amma duk da haka al'amarin su yafi sauƙi. Ai kun ji abin ba daɗi, wani kazanta, amma al'amarin su yafi sauƙi fiye da wa'annan sufayen. Gara su turka wannan da wa'annan sufayen. Me yasa ya ce lakin hum la yaf'aluna zalika tadayyunan? Su ba sa yin wannan da sunan addini. An gane? Kawai al'adan su ne kawai, ba sa yin wannan abin da sunan addini. Kawai suna yi ne don su more, wasu kuma shaidan ne yake sa su, amma ba da sunan addini suke yi ba. Fallazina yaf'aluna zalika tadayyunan sharrun minhum. To waɗanda suke aikata wannan da sunan addini, to su suka fi wa'innan sharri. Kun gane maganar? Masu yi da sunan addini sun fi su sharri, saboda su sun mayar da abin addini. Yadda kaga mun faɗi turka wannan ga yadda suke yi a sufanci, gulatu sufiya suna yin wa'annan abubuwa duka da muka ambata da sunan addini, ba bambanci. A cikin gulatu sufiya akwai masu riƙon yara ƙanana suna luwaɗi da su, suna kaza, yadda ka san bayan su, yadda ka san kariki baiwa a matsayin sadaka. Duk abubuwan nan da malamin ambata akan Turkawa, sufaye suna yin shi, gulatu sufiya masu zurfafawa suna yin shi da sunan addini. Ku duba ku gani, alfasha da sunan addini. Wannan ba zai baka mamakin yadda shedan yake jan mutane har ya kai su wani matakin da kai da kake cikin hayyacinka sai ka ɗauka cewa kamar ba su da hankali. Wannan shi ke nuna maka tasirin shedan akan ɗan adam, matuƙar ya biye masa. Yasa Allah yake ta gargaɗin mu, la tattabi'u khutuwatish shaitan. Kana fara bin takonsa, to ya kama janka ne, ya kama janka ne, sai ya kai ka kololuwa. Allah ya kare mu daga sharrin shaitan. Fa innahum ja'alu dinan wal fahishata hasanatan. Su wa'annan da muke magana akan su sun mayar da wannan alfashar ta zama addini, sun mayar da alfasha ta zama abu mai kyau. La lima fi zalika min mail ittiba, ba wai saboda abin da yake cikin wannan na karkatan ɗabi'a ba. Kaji a'a, ɗabi'an ka ce ta karkata, zuciyarka ce take sha'awar alfasha, ba dan wannan ba. A'a, kawai su sun mai da shi wani abu ne na neman lada. Ba wai sun kalli abin ta fuskar a zuciya ce ta karkata take sha'awa ka, sun mai da shi addini, sun mai da shi wani abu na neman lada. Fa hakaza man ja'ala mujarrad sauti, to ya dawo kan maganar da yake magana abin da ya shafi sauti. Yace to haka abin yake ga dukkan wanda ya sanya mujarradin sauti, kawai sauti mai daɗi, sautin sarewa ne, sautin algaita ne, sautin gitar ne, jita, sautin piano ne, sautin dindufa ne, sautin gurmi ne, ko ma wani irin sauti, allazi tuhibbuhu ittiba, wanda ɗabi'a take son sa, irin sautin da ɗabi'a take so, ya mai da shi hasanan fi dini, ya ce abu ne mai kyau a cikin addini. Ba da bambanci da wa'annan da suka riki daudanci da biyewa 'yan daudu da mu'amala da 'yan daudu, in suka mai da shi abu mai kyau a cikin addini, ba bambanci. Duk wanda zai ce ai sauti mai daɗi, tunda yana da daɗi zuciya tana so, tana sha'awa, har yaro ƙarami jariri yana sha'awarsa, har dabba tana sha'awa, har kaza, don haka ta wannan dalilin ya zama addini. To ba bambancin sa da wanda zai ce daudanci yana da daɗi, abin nan luwaɗi yana da kaza, yana da kaza, ya mai da shi ya zama addini. Mai bambancin su? To duk wanda ya haka fihi shabahun min haula, to yana da kamantacce ne daga wa'annan da muka ambata, muka ambaci munin ayyukansu. Duk wanda zai mai da sauti mai daɗi wai ya zama addini saboda ɗabi'a tana sha'awa tana son sa, to haka wanda zai mai da alfasha ta zama addini saboda ɗabi'a tana karkata zuwa ga alfasha, zuciya tana sha'awar alfasha, tana karkata zuwa ga aikata wani abubuwa na alfasha, sai ka mai da shi ya zama addini, ba daidai ba ne. Yace lakin fil mushrikina min hadhihi al umma man yatadayyanu bidhalika li ajli shaytan. Sai dai a cikin mushrikan wannan al'umma da muke rayuwa a cikin ta, akwai wanda yake mayar da abubuwa na da ya shafi luwaɗi da sauransu Ya zama addini, man yatadayyanu bidhalika, ya maida addinin sai ya zama wannan bi ajali shaytani, saboda shaytan, saboda ya sa kansa cikin masu bautar shaytan. Wannan hoton a zamanin su Ibn Taymiyyah ake magana. Har wancan lokaci, tun wancan lokaci akwai ƙungiyar bautar shaytan wanda ake kiransu masoniya. Suna nan ƙungiyar masoniya, al-masoniya, Franc-Mason, tun wancan zamani, tun kafin haihuwar Annabi Isa wannan ƙungiyar aka kafa ta. Sai dai ta yi ƙarfi wani lokacin, ta yi rauni, ta yi ƙarfi, haka ne. Da sunansu albanna'un al-ahrar, wai magina masu yanci. Daga baya suka canza ma ƙungiyar suna, suka maida ta wato Freemason. Ana kiransu al-masoniya da Larabci. Kaje kai research zaka ga bayani akan su. Yawancin mutanen da suka shahara a duniya ta fuskar mulki ko shugabanci ko kuɗi ko shahara cikin 'yan ƙwallo ko shahara cikin mawaƙa da sauransu, galibi suna shiga wannan ƙungiyar. Saboda ƙungiya ce wadda da zaran ka shige ta, dandanan za ka shahara, dandanan za su cicciɓa ka. Duk abubuwa da ake gani ɗin nan na duniya a hannun su suke gudanar da duniyar a yanzu. Bankin duniya a hannunsu yake, majalisar ɗinkin duniyan tasu ce ta ɓarke duniya, su suke gudanar da ita yadda suke so. Bankin duniya a hannunsu yake, su ba wanda suke so rance, su hana wanda suke so. Ƙarfin makamai a hannunsu yake, ƙarfin tattalin arziki a hannunsu yake, ƙarfin soja a hannunsu yake. Duk wanda kaga an naɗa shi shugabanci a ƙasa, to in ba da yawunsu ba ne ba zai ji daɗin shugabancin nan. In dai ba hannunsu a ciki, ba amincewarsu a ciki, to ba zai taɓa jin daɗin mulkin ƙasar nan da yake mulki ba. Su taɓa barin shi ya zauna lafiya ba. Matuƙar ba su suka kai shi ba, ba su suka ɗora shi ba, shi ne ya gaban kansa, ko ba da izininsu ko ba da shawararsu ba ya hau mulki, kowace ƙasa ce a duniya, to ba zai ji daɗin mulki ba. Sai sun jefa ƙasar cikin bala'i, su janye tattalin arziki, su janye tallafi, su hana shi bashi, yana da arzikinsa su hana shi fitar da shi ƙasar waje ya tsaida. Duk za su yi wannan don su sa 'yan ƙasan cikin takura, su sa mutanen ƙasan cikin takura da ma'aikatan ƙasan cikin takura. Tunda wannan shugaban ƙasar baya biyayya ga jagorancinsu. Tunda wannan shugaban ƙasar baya biyayya gare su ga abin gaɗinsu, to shikenan ba zai taɓa zama lafiya ba. In kuma ka yadda da jagorancinsu, kace kai ɗan demokuraɗiyya ne ko ɗan wane ne, ka yarda musu, akwai wanda yana bin su yana sani, akwai wanda kuma ba tare da ya san su yake bi ba, akwai wanda shi yake zuwa ya saka, kuma ba a saka ka zama memba a cikin wannan ƙungiyar sai in kai ba Yahudi ne, zaka zama uduwa a ciki. Sauran mutanen duka kawai mabiya ne, kana son a tallata ka, a arzikta ka, to ga ka'idodin mu, ga sharuɗan mu. In ka karya wannan sharaɗin, to za su karya ka, za a iya kashe ka, za a iya wulaƙanta ka, za a iya kasa ka gidan kasan shekara, abin nan tsawon rayuwa nake son cewa, za a iya sa ka kasan matuƙar ka saba musu, to za su iya sawa a kulle ka rai da rai, a maka hukunci, ko su sa a kashe ka, ko a yi maka juyin mulki a harbe ka. Yadda suka ga dama dai haka za su yi da rayuwar mutum, matuƙar ka saba ma ka'idansu. Dama yarjejeniya ce, ka yadda, eh, to shikenan, ga ka'idodinmu, ga sharuɗanmu, a kiyaye. Wasu shugabannin ƙasa da suke samun matsala yawanci saba musu ne suke. Kai shugaban ƙasa kana son ka kyautata wa mutanen ƙasarka, kana son kai musu kaza, kana son kai musu kaza dan a zaɓe ka ko dan kada ka sauka kuma ka zama abin zagi. Su kuma ba su yadda da wannan ba. Ka gyara hanyoyi da titunan ƙasarka, ba su yadda ba. Ƴan ƙasarka za su ji daɗi, su kuma ba sa son ƴan ƙasan su ji daɗi. A gyara asibitoci, ba sa son haka. A haɓaka tattalin arzikin ƙasa, ba sa son haka. In kun yi arziki ai za ku yi ƙarfi, kuma ku kore mu, ku ƙwace mana jagoranci. Sai dai ku ci gaba da zama a matsayin talakawa kullum, sai dai a ɗauka a baku da abinku, da kazarka a dafa a ɗauka a baka kai. Haka ko bai ba, an ba mai za kai, an ba mai kaza kai. Haka ne za su, haka suke rayuwa duk ƙasai haka suke. In kaga ka yi wani abu na hubbasa, ka ɗan taimaki ƙasanka, to an ga alamun in an sauke ka ko an sa wani ba a samu irin ka ba, wanda za a hauda ba lalle ya musu yadda suke so. To sai a ɗan yi kai ma a ɗan baka, ka ɗan yi gyare-gyare a ƙasar ka, ka ɗan yi kaza, Dan a gani ko ana son ka ci zaɓe nan gaba, sun da ana ɗasawa da kai, an ga kai mai biyayya ne, sai a ɗan baka dama ka ɗan gyara 'yan hanyoyi. Ita ma hanyar da ba za ta yi shekara 5 ba, za a baka dama ka yi kwalta, amma kar ta kai shekara 5 a raye. Ita kwalta ɗin dama ta kamfen ce, kar ta kai shekara 5 a raye. Sai a yi kwaltar shekara 3, shekara 4 ta lalace. Sai ka yadda da 'yan daudu, sai ka yadda da 'yan luwaɗi a ƙasarka, sai ka yadda da a raba gado daidai wa daidai maza da mata, sai ka yadda da kaza, sai ka yadda da kaza, duk a sa maka ka'idodi da sharuɗa. Sai ka yadda mu riƙa shigowa da sunan ONG, mu riƙa canza wa 'yan ƙasar ku tunani. Da sunan ONG za mu shigo, amma manufar shigowar mu dala ce ƙarƙashin ƙadago. So muke mu canza wa matan ƙasar ku tunani, mu canza wa mazan tunani, mu sauke ku daga duk wani abu da zai amfane ku a duniya da lahira, ta hanyar waye kai, da sunan waye kai, da sunan raya tattalin arzikin ƙasa, da sunan Red Cross an zo don a baku a kula da lafiyar ku, da sunan kaza. Za a fake a bayan wani abu, amma wani abun ake nufi. A fake da guzuma a harbi karsana. Wannan duk aikin su ne ƴan masoniya. Wannan duk dimokuraɗiyyar tasu ce. Wasu sun sani suke musu biyayya, wasu ba su sani ba. To ƴan bautar shedan ne. Duk wanda yake mamba ne a cikin su, ya je ya kai sunansa, ya yi rijista. To akwai taro da ake yi shekara-shekara. Taron ana yin shi ne a wani tsibiri wanda intanet ba ta aiki a gurin, radiyo bai aiki a gurin, ba wata na'ura da take aiki a gurin. Can ake haɗuwa. In shugaban ƙasar ku ɗan wannan ƙungiyar da suka ja ci ai yayi bulaguro ya tafi kaza, sai a faɗi wata ƙasa. Daga can an tafi wajen wannan taron. Za a zauna ne a ga me aka samu na ci gaba a bana, wani kuma ci baya aka samu, waye ƙoƙari, waye bai ƙoƙari ba. Ai muku jawabi, kowa zai zo da wasu jajayen kaya, wata riga mai hula da wane ne waje, ku shigo a zauna ga manyan, a zo a yi shigantaka, a yi wa shedan abin da yake so, sannan ya dawo ƙasar su. In mai sa babbar riga ne, ya sa babbar riga ya dawo ƙasar sa. Shikenan a ci gaba kuma sai baɗi a sake komawa a yi babban taro. Wannan su ake kira 'yan masoniya. Ka je ka yi bincike a kansu. Ita ce ƙungiya mafi shahara, mafi girma a duniya a yanzu, ita take juya duniyar. To shine a nan Ibnu Taymiyya yake ba mu labarin ta tun a zamanin Ibnu Taymiyya wannan ƙungiyar tana nan tun a zamanin su. Akwai masu yin wannan daudancin kawai, suna yin daudanci, mutum ya zama dan daudu ko dan luwaɗi. In ka bashi mace bai so. To yana yin wannan ne da sunan addini na bautar shedan. Kun gane? Yana yi ne da sunan addinin bautar shedan. Shi yasa a nan ya ce lakin fil mushrikin min hadhihi al umma man yatadayyanu bidhalika li ajli shaytan, li ajli shaytan. Dan shaytan yake. Wani ma da sunan musulmi ne shi, amma dai mushriki ne. Dan ka zo ka nuna mana cewa kai musulmi ne, mun ganka a masallacin juma'a, amma kana bautar shaytan, mai amfanin musuluncin ka? An nuna hoton ka ran sallah a masallacin idi, kana ka zauna da babbar riga, me ya amfanin sallar ka matuƙar kai dan bautar shaytan ne? Amma dan a nuna wa 'yan ƙasa cewa ai shi ma musulmi ne, 'yan ƙasa su yadda da shi, shi yasa ake fakewa da wannan. Yace kama yujadu fil mushrikina min at-turki wat tatar, kamar da ake samu a cikin mushrikai na Turkawa da Tatar. Wa sahiruhum at-taghut, kamar yadda ana samun wannan a cikin mushrikan Turkawa da kuma mushrikan Tatar, wanda suke bautar shedan, suna yin daudanci da luwaɗi da kaza da sunan bautar shedan. Wa sahiruhum at-taghut sahibul jibt, bokansu, babban bokansu a wancan lokaci shine wanda shine dagutun su, shine sahibul jibti, wanda shine shugaban sihirin, shine ma'abucin aljibt. Aljibt shine sihiri, shine duk wani tsafi shedan ya yarda da shi. In ya mika hannu kawai haka sai kana ƙasar ka sai ya damƙo ka daga ƙasar ka. Abin nasa ya shahara. In ya ce yanzu a ɗauko ka a kawo ka, sai dai ka ganka a gurin. Shedanun sun yarda masa, cikin kiftawa ido shedanu za su ɗauko ka su kawo ka. Wanda shine shugaban tsafin, sahibul jibt allazi tusammihi turk albuq, wanda Turkawa suke kiransa albuq, sunansa kenan. Wa huwa allazi tastakhifuhu ash-shayatin wa tukhatibuhu, su ne wanda shedanu suke Harzuka shi, su razana shi, sannan su yi magana da shi. Duk wani umarninsu to ta hanyar shi yake fitowa. Yadda umarnin musulunci yake zuwa ta hanyar manzon Allah, shine ma'aikin Allah, shine yake gaya mana Allah ya ce ai kaza a bar kaza. To haka shedan yake amfani da wannan albuq din, wannan shugaban matsafan. Kamar yanzu a ce a yau su ma na yau din ai suna da shugaba, in ya mutu sai a naɗa wani. To shugaban su na duniya a yau duk wani umarnin shedan daga gare shi yake bujurwa. To bana ana son shedan bana, shekaran bana shedan yana son a zubar da jinin dan adam miliyan 37 ake so jinin dan adam ya zuba a bana, in ji shedan. Da haka nan ku kasan Nijar muna son mu samu ku ba mu mutum koda tunda ku ba ku da yawa, to koda dai mutum 3,500 za ku kashe. Ku kuma nan Najeriya tunda Allah ya sa kuna da yawa, to sai muke a kashe mana mutum akalla dai miliyan 2.5 haka. Ƙasa kaza haka za a rarraba kisan. Yadda duk za ku yi, ku kuka sani, a kirkiri ƙungiyar ta'addanci ne, a kirkiri yankin nafin ne, a kirkiri kaza ne, buƙata dai a wannan shekara a kashe adadin mutanen da shi ɗan yake so a kashe. Kun gane? Sai ku ɗauka cewa ina cikin ƙungiyar, bincike ne a kanta. Bincike ne sosai sosai a kanta. Abu adadin da yake so a kashe shi shedanin, shi zai ba wannan shugaban umarni, shi kuma a rarraba. Shi yasa zai ga wata shekara an yi mace-mace da yawa. Wata shekara kuma in ba jini yake so ba sai ya faɗi abin da yake so. Abin nan da yake so dai kuma shi za a yi. Wa alaikum salam.
An ce logo na ya misali ko ba ku da.
To, yanzu ban san shiga cikin tafasil, ma'ana bayani, dan bayanin faɗi gare shi. Ban san shiga cikin tafasil da wani rumuz ɗinsu, sun ɗinsu da wani shi'ar ɗinsu da wani, duk ban san shiga cikin wannan, saboda sai ya cinye mana karatu. An gane, in dai kai kayi bincike akai ka sani, ka san wannan abun yana da alaka da shi, kawai kai evitan shi, shine kawai. Ka san wannan abun nasu ne, ko da riga ce ka sayi kaga wani alaman su a jiki, to wannan rigan ka kona ta ko ka san yadda zaka yi da ita. Misali, in dai shi'ar din nasu suna nuna shi'ar ɗinsu a ko'ina, a jikin riguna, a jikin drapo, a jikin kayan saidawa, a jikin duk suna sa abubuwansu, alamominsu. Kaga alamar wani triangle, ko kaga alamar wani pyramid da ɗan ido ɗaya a sama, ko kaga alamar irin abin nan da 'yan boko suke zane da shi, duk wannan, ko kaga 6 6 3 6 6 6 3 6 6 6, ko kaga kaza, duk wannan rumuz ɗinsu ne. Ka san na sani ko? To shikenan za a je, to shikenan za a bar wannan magana. Yanzu so muke mu yi karatu. Yanzu dai me muke so mu sani a nan shine shedan yana amfani da mutane ya mai da su zama yan daudu a matsayin haka yake so a bauta masa. In ka shiga ƙungiyar sai ce to ni abin da nake so bautar da zaka yi min ka zama dan daudu, ba ruwanka da mata, sai dai kawai ka riƙa saduwa da maza, kuma dole haka zaka yi. Kana sabawa to matsala zaka samu. In kuma kai yake so a riƙa yi da kai, sai ce to yanzu kai zaka mai da kanka mace, kawai a riƙa saduwa da kai, kuma baka da izinin ka saba, dole haka zaka tafi. Allah ya tsare. To kaga akwai masu yin sa da sunan bautar shi dan, kama yujadu min al-mushrikin min turki, wannan mun karanta wannan. Wa huwa allazi tastakhifuhu ash-shayatin wa tukhatibuhu. Shi shugaban nasu shine shaydan yake zuwa ya rikita, in zai zo masa sai ya rikita shi, sai ya zo da wani kaji wata girgizar kasa kamar za a yi tashin duniya, ya hargitsa shi, ya tsorata shi, sannan sai ya bashi umarni. Wa yukhatibuhu wa tukhatibuhu, shaydanun sai su yi magana da shi. Wa yas'aluha amma yuridu, ya tambayi shaydanun abin da yake so, amma kamata a ce amma turidu ba amma yuridu ba. Ya tambayi shaydanun amma turidu, me suke nufi, me suke so, bana jini nawa suke so a zubar, bana kaza me suke so a bana. Sai shaydanin yayi bayani, to bana so muke ayi kaza, so muke ayi mace mace na zubar da ciki, so muke mata bana ayi ta haihuwa ɗiyan su jariran suna mutuwa, so muke ayi ta kaza, so muke abubuwan da yake so shi dai za a yi. Wa yuqarribu laha alqarabin, sai ya kusantar wa shedanin abubuwa na baiko da suke so, abin da duk suke so shi za a ba su, in jini suke so, in me suke so sai a yi musu. Ana gabatarwa wa'annan shi musamman lokacin da za a yi taro din na shekara shekara, ana zuwa musu da abubuwa na baiko.
In jini suke so a zo musu da shi, in na dabba suke so a ba su, in na ɗan adam suke so a ba su. Min al-ghanam al-munkhaniqa, cikin nau'in baiko da ake bashi, ake bawa shedanin, akwai awaki. Shi shedan yafi san akuya, shi yasa har cikin rumuz din su zaga akuya a zaune da kahoninta, an dan yi wa yatsa haka, hatta haka da ake da yatsu sai a ce muku ma'anansa victoire. Ƙarya suke nufi, ƙarya ne wannan, ma'anansa kahonin shedan. Wai in an yi nasara sai a yi haka, wai ma'ana kamar an yi V, victoire kenan. Wannan an yaudare ku ne da victoire, amma abin da ake nufi da shi ne ƙahonin shedan. Ko kaga sun yi haka, sun daga yatsa biyu haka, wanda suka shahara din. Shi ma wannan alama ce ta sin na shedan, ƙahonin shedan kenan. Shi yasa hatta a jikin logo din nasu akuya ce zaka gani a zaune da ƙahoninta da sauransu. To sun shi shedanin yafi son akuya. To amma akuyar in za a bashi shaƙe ta za a yi, bayan ka ta za a yi. Shine almunkhaniqa, akuyar da za a sa wani abu a shaƙe ta sai ta mutu, za a shaƙe ta sai ta mutu. To sai a ba su wa'annan awakin a matsayin baiko, wa ghairi zalika, da wani wannan. Wa yudrabu laha bi aswati at-tubuli wa nahwi dhalik, ay ta kadawa shedanin saututtuka na at-tubul, kayan kida irin su ganga da gangami, ay ta kada musu bi aswati at-tubul, saututtuka na kayan kida da ake bugawa suna ƙara, su ne at-tubul, irin su ganga, su gangami, su gunduwa, su wacece, duka wannan duk abin da ake su dundufa, duk suna cikin at-tubul wa nahwi zalika, da abin da ya kama da haka. Wa min shartihi an yakuna mukhannasan. To yana daga cikin sharadin sa da za a sa masa shine ya zama dan daudu. Yu'ta kama tu'tal mar'a, a riƙa saduwa da shi kamar yadda ake saduwa da mace. Wannan shine sharadin da zai sama wasun su. Fa kullama kanat al-af'al, wani ana bashi zabi, ce cikin abubuwa guda huɗu ka ɗauki guda. Wani ana bashi zabi, sai ya zabi guda daga ciki, kalli wanda yafi masa sauƙi, wanda zai iya. Fa kullama kanat al-af'alu aula bit tahrim kanat aqrab, abannan kanat aqrab ila shayatin. Yace a duk lokacin da ayyukan da shedan ya sa a yi sun fi kusa ko kuma sun fi wato zama aula ta fuskar haramci, ai haramun din ma wata tafi wata. Haka ne, wanda zai yi kisan kai kaga laifinsa ya fi girma fiye da wanda zai shagiya ko wanda zai yi zina. To a duk lokacin da laifin da ya sa a yi ya fi girma, ko da laifin da ka aikata ko aka aikata ya fi girma, kana aqrabu ila shayatin, to mutum zai fi samun kusanci zuwa ga shaitan. Haka wanda ya fi aikata laifi mafi girma shi zai fi samun karbuwa a wajen shaidanin da biyan buƙata. Wani abu in aka ce ka yi shi ba za ka iya ba, za a ce to wannan yana da sauran imani, da haka sai a bar shi a matsayi kaza, kar a daga shi ya kai matsayi kaza, saboda yana da ɗan sauran imani, wata rana zai iya bijire mana ko ya tona mana asiri. Amma wanda za a ce yayi kaza, a ce a bashi wani kazanta na laifi, shi ake so yayi kuma a ga yaje yayi, an tabbatar da cewa ba maganan imani, to irin ya fi samun kusanci zuwa ga shaitan irinsu, duk abin da yake so sai a yi masa. Wa hadha alladhi zakarnahu, ya ce to kaga akwai masu yin wannan daudancin da luwaɗi kawai da nufin bautar, da a matsayin bautar shedanu suke yi don samun wani biyan bukatun su na duniya. To masu yi ɗin nan a matsayin bautar shedanu, masu yi ɗin nan sun fi sauƙi akan masu yi da sunan addini. Kun gane matsalar? Dan masu yi da sunan addini wa suke jinginawa? Allah. Shi wannan shedan ya jingina wa laifin, amma wannan shi da sunan addini yake, kaga Allah yake jingina wa laifin, ma'ana Allah ne ya sa a yi abu da sunan addini. Wa hadha alladhi dhakarnahu, wannan abin da muka ambata ɗin nan in ji malam, min anna al-hasan as-surati was-sauti wa sa'iri ma an'ama Allahu alayhi. Wannan da muka ambata ɗin nan, wato na cewa mutumin da yake da kyan sura ko yake da daɗin sauti, yake da daɗin murya, wa sa'iri ma an'ama Allahu alayhi, yake da sauran abubuwa da Allah ya masa na ni'ima, da sauran abubuwa da Allah ya yi na ni'ima a kansa, bayan ni'imar sauti Ko ni'imar kyau, to tana yiwa kuma Allah ya masa wata ni'ima wadda ba wannan ba, ko ƙarfi, ko ni'ima ta mulki, ko kuɗi, ko wani abu. Shine wasa'iri man an'ama Allahu alai, da kuma wato da sauran waɗanda Allah ya musu, wanda Allah ya ni'ima a kansa. Man ɗin nan wana sauran allazi an'ama Allahu, da ma'ana allazi, da sauran wanda Allah ya ni'ima a kansa ta wata ni'ima kuma wace iri ce, wanda Allah ya bashi ni'ima ta sauti mai kyau, ko ya bashi ni'ima ta kyan halitta, wanda akan su muke magana. Sai ce kuma da sauran wani wanda Allah ya wata ni'ima a kansa wadda ba wa'innan ba, bi quwwatin, sawa'un ni'ima ce ta ƙarfin jiki Allah ya bashi, ko ƙarfin mulki, ko ƙarfin kuɗi, aw bi jamalin, ko Allah ya bashi ni'ima ta kyan sura, aw nahwi zalika, ko abin da ya kama da haka. Idza taqa Allah fiha, idan ya ji tsoron Allah a cikin wannan ni'imar, kana afdalu mimman lam yu'ta ma lam yumtahana fihi, ma lam yumtahan fihi. To ya kasance ya fi falala fiye da wanda ba a bashi ni'imar da za a jarrabe shi a cikin ta ba. Wanda aka bashi kyau amma ya amfani da kyau din wajen bin Allah, wanda aka bashi sauti mai daɗi yayi amfani da shi wajen bin Allah, wanda aka bashi ƙarfi yayi amfani da ƙarfin wajen bin Allah, to ya fi falala fiye da wanda ba a bashi kyan ba ma balantana yayi amfani da shi. Mun gane? Fa innan ni'ama mihanun, saboda su ni'imomi suna zama jarrabawa. Ni'ima tana zama jarrabawa. Kyau yana zane wa mutum bala'i wani lokaci, kuɗi suna zane wa mutum jarrabawa, haka sauti mai daɗi. Fa inna ahla shahawati minan nisa'i war rijal, mabiya sha'awa cikin maza da mata, yamiluna ila zisuratil hasana, suna karkata ne zuwa ga ma'abucin sura mai kyau. Haka ne ko baka ba ne? Duk wanda yake mai bin sha'awa ne, mazinaci ne, mai kyau yake nema cikin mata. In mazinaciya ce, mai kyau take nema cikin maza. Ashe in Allah ya maka kyau, to shikenan ka shiga cikin fitinar mata. In mace ce Allah ya mata kyau, ta shiga cikin fitina ta maza. Ashe idan ta tsare wannan kyan bata saba ma Allah da shi ba, ta yi ƙoƙari, ta yi wani namijin ƙoƙarin da kai da baki da kyau kaga biki wannan ƙoƙarin ba, kai da baka da kyau ba kai wannan ƙoƙarin ba, to sai zama ya fi ka falala ta nan ɓangaren. Saboda mabiya sha'awa sun fi karkata zuwa ga wanda yake da sura mai kyau, wa yuhibbunahu, irin shi suke so, wa yashaqunahu, shi suke shauki, suna tsananin kwaɗayin marmarinsa, wa yarghabunahu, ya zama suna sha'awarsa, suna marmarinsa, bi anwa'il karamati, ko yurghibunahu, wa yurghibunahu bi anwa'il karamat, sai su riƙa kwadaitar da shi da nau'uka na karamomi. Za a yi ta karrama shi, ana girmama shi, wata a saya mata gida, wata a saya mata mota saboda tana da kyau, wata a saya mata waya mai tsada, wata a sai ya kwadaitar da ita da abin da ya san tana kwadayi dan ya same ta. In ya ga wadda ba ta da kyau a titi, ko kallon ta bai, ba ta da kyau, balantana ya saya mata gida, balantana ya saya mata mota. Amma ke da kike da kyau, ko kika zo yan fim suka tallata ki, aka san ki a duniya, kika shahara, to ire-iren wa'annan suke bi, shahararrun wanda duniya ta san su. Sai kaga ta fara fim shekara 2, shekara 3, ga ta da gida da mota da waya mai tsada, kaga ta je umara duk shekara, tana zuwa umara, tana zuwa haji, saboda wa'annan masu bibiyar sha'awa sun daga ta, sun tallata ta. Kuma su ne ‘yan bautar shaiɗankin dama, yawancinsu ‘yan siyasan ne da masu kuɗi da kaza. Kuɗin an samo su ta hanyar haram, dukiyar mutane ce aka wawushe, da haka Allah ba zai bari a yi aikin alkhairi da ita ba. Kuma sun san ko sun yi aikin alkhairin Allah bai so, ba karɓa zai yi ba. To gara kawai mu more, tunda daga duniyar sai Kaduna, to da mu yi rishin biyu babu can babu nan babu, gara mun tsaya mun more a nan. Haka in yana sha'awar ki zai iya miki komai. Haka suke yi. To kaga in baki da kyau aikin tsira, kin huta, amma mai kyau ita take shiga cikin irin wannan bala'i. Wa yurahibunahu an al-imtina'i bi anwa'il mukhawifati, sannan suna tsorata mai kyau an al-imtina'i, daga ya hana kansa ayi biyan buƙata da shi, da nau'ukan abubuwan tsoratawa. In kina da kyau, to kina iya fadawa komar wani ya tsorata ki. In ya kwadaitar da ki baki kwadaitu ba, akwai wanda ba su da kwadayi, ya kwadaitar da ki saboda kyanki, zan kai ki umara, zan saya miki gida, zan yi kaza.
Ya samu mutum ne ya kirkice ta kiyarda, to sai ya amfani da wani tarko sai ya jefa ta ciki, sai ya tsorata ta, in baki yadda ba zan yi miki kaza, zan yi kaza. Sai ya amfani da tsoratarwa. Haka in mace ce ta haɗu da mai kyau wanda take so, mata suna nan kwanakin baya wata mata ta kira ni daga Yamai, ya kai shekara 1, cewa wata ƙungiya adda kwai ta mata an taɓa sa ta ciki ta huta. Matan manyan mutane, matan 'yan siyasa da masu kuɗi, wanda ba sa samun lokacin mazajensu. Wata sai ta yi sati bata ga miji ba, wani miji ya yi bulaguro sai ya yi wata kaza bai. Ga su sun ci sun ƙoshi, komai an ajiye musu a gida, kuɗi baje-baje su, ga kilim ga kaza yana dukan su ba maza. Sai suka yi wa kansu, ba zan ce kiyamun laili ba. Sai suka yi wa kansu, suka saba wa kansu mafita, sai suka yi ƙungiya tsakaninsu. Sai suke samun samari nan cikin Yamai, matasa garza-garza, masu lafiya. Sai ka zo, sai mace ta biya maka duk abin da kake so. Duk abin da kake so za a yi maka. Tana da gidanta dama wanda an gina, suna da gida nasu wanda an gina shi a wani gefe. Za ta kai ka gidan ta ajiye ka tsawon wata 1, wata 2, da abincinka da abin shanka da komai, duk abin da kake so ka faɗa a yi maka, in mota kake so a saya maka, in kaza kake so za ta yi maka. Amma za ta riƙa zuwa kana biya mata buƙata. Idan ta gama da shi ta ji daɗin shi, ta gane cewa wannan yana yi, in ta sake shi sai ta kira wata ƙawarta sai ta gaya mata an samu wani mai yi. Amma in ta ga kai wani abin nan ne sai a sallame ka a kore ka. Amma in aka samu mai yi, to za ta tallata shi a group ɗin sauran mata. To in kin gama da shi ni ce, sai a yi mishi tur. Da ya fito daga wajen wancan ni ce, daga wancan sai ni. Wallahi haka take gaya. In wancan ta sako shi to ni ce akan tur, ni ce akan layi. Sai ka ga saurayi baya aikin komai, ya aje ɗan gemu, ka gan shi fes fes, ka rasa aikin me yake yi, baya sana'a komai, amma kaga yana kashe kuɗi. Amma ba sa ɗauko mummuna sai wanda suka ga mai kyau ne kuma garjeji irin wanda zai biya musu buƙata irin wanda suke so. Kaga kyansa ne ya jawo masa wannan bala'i. In ka ki yadda sai a tsorata ka. To ta kaga ni mijina minista ne, zan iya maka sharrin da zaka shiga kaza. Kaga ni mijina kaza ne, in kai wasa zan iya maka sharrin da za a batar da kai, zan sa a batar da kai. In an kwadaitar da shi bai kwadaita ba sai a tsoratar da shi. Shine nan Ibnu Taymiyya yake ba mu labari. Tun a wancan lokacin ana yin haka. Wa yurahibunahu anil imtina bi anwa'il al-mukhawifati. Sai su tsorata shi in ya hana kansa, ko su tsorata ta da abubuwa na tsoratarwa, kama jara li Yusufa alaihi salam wa ghairihi, kamar da ya faru da Annabi Yusuf da waninsa. A Qur'ani ba mu labari ba tun a zamanin annabawa. Ta kukkulle ɗakuna wajen ƙofa nawa ta kukkulle, wa ghallaqatil abwab, ya nuna ƙofofin suna da yawa. Wa qalat haytalak, tace kai nake jira. Yace mata ma'azallah, Allah ya tsare ni daga aikata wannan alfashi. Innahu rabbi ahsana masawaya, ai ubangidanki mijinki ubangidana ne, ya kyautata mazaunina, haka bai kamata in ci amanarsa ba. Ƙarshe da ta nemi buƙata bai biya mata ba, me ya faru? Tsorata shi kai. Yace idan har baka yi abin da na saka ba, ha? Idan har bai yi abin da na sa shi ba, to zan sa a kulle shi ko ya kasance daga cikin kaskantattu. Shi da kanshi ya zaɓi kurkukun. Yace rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi. Ya Allah a sa ni kurkukun yafi mu. Me ya jawo masa wannan? Kyansa. Kyansa ne ya jawo masa. Allah a sa ni kurkukun shi yafi soyuwa gare ni fiye da abin da suke kira na zuwa gare shi. Kaga tsorata shi ta yi. To haka yake faruwa da masu kyau. In Allah ya maka kyau, to wannan kyau din fitina ne. Sai mutum ya yi taka tsantsan da shi. In sun yi amfani da kwadaitarwa ba bai kwadaito ba, sai su yi amfani da tsoratarwa, kamar yadda ya faru da Annabi Yusuf alaihi salam da waninsa. Wa kazalika jamaluhu yad'uhu ila an yatluba ma yahwahu. To haka kyansa yana kiransa zuwa ga ya nemi abin da ransa yake so. In ya ga yana da kyau, to sai ya amfani da wannan kyan, sai ya riƙa ƙoƙarin biye wa son zuciyarsa. Ya ga mata suna rububi a kansa sai ya biye musu. Ta ga maza suna rububi a kanta sai ta biye musu. Kyan mutum ya du'uhu yana kiransa ila an yatluba ma yahwahu, Zuwa ga ya nemi abin da ransa yake sha'awa, saboda ya samu wata dama ga tana. Li'anna jamalahu qad yakunu a'zama min al-mali al-mabzul fi dhalik, saboda kyan nashi haƙiƙa zai iya kasancewa shi yafi girma fiye da dukiyar da za a malala game da wannan dan a samu wannan abu. Akwai abin da ko kuɗi ka bayar ba za ka samu ba, amma saboda kyanka sai ka samu shi. Akwai abin da ko kuɗi ta zuba ba za ta iya samun wannan abin ba, amma saboda kyanta sai ta samu wannan abu. To wannan duka abubuwa ne ga sunan da suke faru. Ashe shi kyau din a karan kansa ba a yaban shi sai in an yi amfani da shi wajen me? Wajen bin Allah. Sauti mai daɗi ba a yabansa a mai da shi zama addini sai an yi amfani da shi wajen me? Wajen bin Allah. Wa kadhalika husnus sauti, ya ce to haka kyan sauti ko hasanus sauti, wato mai in kace hasanus sauti mai daɗin murya, in kace husnus sauti sai kace mai kyan sauti. To haka shi ma kyan sauti qad yud'a ila a'malin fil makruhat. In mutum yana da sauti mai daɗi, wannan sauti mai daɗin yakan ja shi zuwa ga aikata abubuwa wanda suke abin ƙi a musulunci. Kama annal mala was sultana yahsulu bihima min al muknati ma yud'a ma'a dhalika ila anwa'il fawahish wal mazalim. Kamar yanda dukiya in mutum yana da kuɗi, was sultana da shugabanci in mutum yana da shugabanci, yaga yana kamawa yana karyawa, da dukiya da shugabanci yahsulu bihima min al mukna, akwai wata dama da take samuwa ta dalilin su. Mai kuɗi yana samun wata damar da talaka bai samu, mai mulki yana samun wata mukna, wata dama wadda in ba mai mulki ba ne ba mai samun irin wannan damar. To wani in ya samu wannan damar to sai ya dama, Sai ya aikata ma yuda ma'a zalika ila anwa'il fawahish wal mazalim, abin da yake kira tare da wannan damar zuwa ga nau'uka na alfasha da kuma nau'uka na zalunci. Wani saboda mai kuɗi ne sai ya zama tataccen ɗan alfasha, saboda mai kuɗi ne sai ya zama tataccen mai alfasha, saboda mace ko nawa take so zai iya ba ta yi alfasha da ita. Mace in tana da kuɗi ma sai ta ga ba ta ma san maza sai mata ƴan uwanta, da ita ma ɗigo da su, tana ta kawo ƴan mata tana ma ɗigo da su saboda tana da kuɗi. Kuɗi yana sa mutum ya samu damar da wanda baya da shi ba zai samu wannan damar. To in ya biye wa wannan ni'imar shikenan sai ta aikata sabon Allah. Shi ana amfani da wa'annan ni'imomin wajen aikata makaruhi. Haka mutumin da yake da mulki zai iya aikata zaluncin da wanda baya da mulki ba zai iya ba. Mutumin da yake da mulki da ya kira ci a kama ka yanzu nan ka ganka a inda yake so a kai ka. Amma ni yanzu ko na kira na ce a kama ka ta sai me yayi? Amma wani da ya buga ya ce a kama wani ba amma tambaye shi me yayi, saboda yana da mulki. Ashe mutum yana samun damar da wanda baya da wannan mulkin baya samu. Zaka fa innal insana la ta'muruhu nafsuhu bil fi'li illa ma'a nau'in min al qudra. Yace shi dan adam ransa ba ta bashi umurni ya aikata abu sai in ta samu wani nau'i na iko akan abu. Kafin ranka ta ce maka je ka yi zina, sai in akwai mai ikon yin zina. Wanda baya da ikon zina rai sai za ta ka yi zina. Kafin ranka ta ce maka ka je ka yi kaza, sai in kana da ƙudurin yin abin ne za ta baka damar yi. In ba wannan ƙudurin ba za ta ma umarci, dan ta san ko ta ce ka yi ba yi za ka yi ba, tunda baka da ikon yi. Sai in ta san kana da ikon yi ne za ta ce ka yi. To ashe samun ikon yin shi kansa wata matsala ce da sai ka san yadda za ka yi da shi. Wala yaf'alu bi qudratihi illa ma yuriduhu. Shi kuma mutum baya aikatawa da ƙuduransa sai abin da ya nufi. Kenan ƙudurar taka abin da kai niyya za ka yi da ita. Allah ya baka ƙudura. In ka ga dama ka yi alkhairi da wannan ƙudurar, in ka ga dama ka yi mai sharri da ita. Allah ya baka kyau, ka ga dama ka yi amfani da shi wajen bin Allah, ka ga dama Allah ya baka sauti mai daɗi, ka ga dama ka yi amfani da shi wajen karatun Qur'ani, ka ga dama ka yi amfani da shi wajen waƙa. Wannan ya rage naka. Allah ya baka dukiya, ka ga dama ka taimaki addini, ka ga dama ka taimaki shedan. Allah ya baka mulki, ka ga dama ka yi adalci, ka ga dama ka yi zalunci. In muka zo darasi mai zuwa za mu tashi wannan gaba, wa kazalika husnul sauti insha Allah. Da fatan abin da muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim mubarak ala nabiyyina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.